Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana. Shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar gami da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara ya Umar. To har yanzu ne muna cikin littafin mu mai suna Ƙaddara, littafin Zuwairat Ummu Maryam ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Hajiya Shahida take cewa, "Wallahi na yi hankali na shiga hankali na, ba zan taɓa aikata aiki irin wannan ba." Ta faɗa voice ɗinta na fita har da gurnani saboda yadda take magana cikin wani yanayi kamar ba ita ba. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Mudassir kam dama ya riga ya daɗe da jin ba daɗi. Yana son a yi maganin mutumin da ya aikata masa wannan abin. Yana son ya ga mutumin da yake son ya kashe shi. Yana son ya ga mutumin da yake son ya raba shi da mahaifinsa na lokaci. Amma sai ya ga kawai ya kamata ya bar abin ya wuce. Hannun Auta da ke jikin shi Mudassir ya riƙe ya nufi ƙofar. Yaran duk jikinsu ya yi weak. Gaba ɗaya sun damu, tunda suka taso ba su taɓa ganin faɗan dad ɗinsu da mom ɗinsu ba. Ko suna yi sai in babu yara, amma yau sai gashi a kunnensu aka saki mom ɗinsu. Ko kaɗan ba su ga laifin babansu ba sai na mom ɗinsu. Su yara ne amma sun san kisan kai wani abu ne daban, ba abin wasa ba. "Don Allah kar ka kai ni kotu," Hajiya Shahida ta dinga faɗa yadda ta riƙe ƙafa Alhaji again. Ƙofar aka buɗe, Mudassir da Auta suka shigo, tana ganin shi ta kura mishi ido, cikin zuciyarta tana tunanin inda ta bar shi lafiya da yau bata shiga wannan halin ba. Juyawa Alhaji yayi yayin da yaran duka suka shigo ɗakin. "Ku fita," ya daka musu tsawa. A hankali Mudassir ya je wajen dad ɗin shi ya ce, "Daddy." Bai karasa ba Alhaji ya ce, "Na ce ku fita ku bani waje. Get out," ya daka musu tsawa. Da sauri Hajiya ta riƙe Mudassir, kallon ta yayi a ƙasa. Hakan ma kaɗai ya ishe shi, hakan da ya faru shi ya riga ya masa. Baya buƙatar wani abu da za a yi mata ko wani kotu ko wani abu. "Please, I'm sorry, I'm sorry. Shaiɗanci na ne ya janyo mun. Shaiɗan ne ya janyo mun kuma sai na bi shi. Ina matuƙar baka haƙuri Mudassir. Ina neman yafiyarka," ta faɗa cikin kuka sosai tare da ɗaga kai ta kalli yaranta tare da wayar da suke kallonta. Kawai tausayin kanta take ji. Wato a rayuwa in kana son ka gama lafiya tun a nan kake fita harkar mutane, ka cire kowa daga ranka, ka yi abin da ya kamata akan familinka kyakkyawa, ko da me zai faru kada ka yi mummunan aiki ga kan wani. "Dan Allah ka yi min aikin gafara, ka roƙa min babanka, kar ya kai ni gidan yari, kar ya raba ni da yarana. Wallahi na yi da dama ko shakka," ta faɗa cikin kuka sosai, don Mudassir ya yi tausayinta. "Daddy, ka san na riga na tsira da yardar Allah. Da an ban dawo ba, da ya me zai faru? Please Dad, ina roƙonka, ka ba ta dama ka yafe mata. Kada ka saka kowa a cikin lamarin nan, ni aka yi wa na yafe, please Dad," Mudassir ya faɗa voice ɗinsa na rawa kamar zai kuka. "Babu ruwanka cikin wannan maganar, na ce ka fita daga nan wurin. Dole ne sai ta koyi darasi a rayuwarta," ya faɗa da muryar gaske. "A'a a Daddy," ya faɗa mishi yana durƙusawa ƙasa. "Ka tuna, ina son sanin wanda ya min hakan. Yanzu kuma na riga na san family matter ne. Please partner, ka bari kawai ya tafi. Ya riga ya wuce," Mudassir ya faɗa yana durƙushi. Hajiya Shahida kan ta kasa tsayar da kukanta, mutumin da ta tsana shine yake roƙon a ƙyale ta. Yaranta ne suka durƙusa a gaban Alhaji Wala ta ce, "Daddy please kar ta je prison, kawai ta tafi gida," ta faɗa wa banta taƙaice. Kuma hakan take nufi. A har da rasa abin da zai ce ko kaɗan ba hakan ya so ba. Ya so ne ta tafi gidan yaron, amma yadda Mudassir ya faɗa matsala ce ta cikin gida. Kuma ko ma yaya ne dai akwai alaƙar 'ya'ya a tsakaninsu har guda huɗu. "Daga yau bana son ganin ki a gidana, kar ki kuskura ki zo ko da kusa da gidana ne ko yarana. Kuma ki tabbatar kin ba da dukkan detail akan abubuwan da ya faru da wanda kika aiko suka kashe min ɗa. In ko ba haka ba, ke da familin ku sai na koya muku hankali. Sannan na baki minti 10 Ki bar min gida, wallahi wallahi na zama tare da ke zan saka masu gadi su fit da ke. Wannan shi ne zaɓen da na miki, ya faɗa yana barin ɗakin. Shi ma Mudassir miƙewa yi har lokacin Hajiya bata bar neman yafiya ba, bayan dad ɗin shi ya bi, yayin da su yaran suka bi suka bar Hajiya ita kai tana kuka da ƙarfi tana kiran Walida. Da sauri Walida ta bar ɗakin tana biye da su. Hajiya Sahili miƙewa tana kallon wurin. Wannan shine karon ƙarshe da ta gan su. Ya kamata ta tashi ta tafi tun kafin a turo security su fitar da ita. Tunda ta tabbatar Alhaji da abin da ya faɗa da gaske ne, ba zai taɓa komawa baya ba. Ko kaya bata ɗauka ba, wayar ta ɗauka ta ɗauki hijab da take sallah da shi ta saka. Tishu ta ɗebo ta fito falo. Ta sake kallon ɗakin ta da yake ɗauke da abubuwa design na Royal Chest. Ta san yanzu cewa wata mata ce ta zauna a cikin gidan. A saranta kullum kar ya kawo mata kishiya. Gashi san ba a kawo mata kishiya ba, ko babu ita a gidan. Tana fatan a ce tana da kishiyoyi har guda uku, da a ce babu ita a gidan ko kaɗan bata ɗauki makullin mota ba. Saboda ta san koda ta ɗauka ba ta iya tafiya ba. Bakin gate ɗin ta fito tana jin Hajijiya na kwasar ta. Wani security ɗin gidan ta faɗa mishi ya zo ya kai ta unguwa, ta faɗa tana son ta zama normal. Ko kaɗan bai yi musu bai ɗauki key ɗin suka tafi. Falon Alhaji ya zauna shi da Mudassir ya zauna, sai su ma yaran suka zauna, yayin da Auta ya zauna kusa da Mudassir. Shiru kawai kake ji a ɗakin kamar babu kowa wajen. Duk tunanin da suke, Auta ne ya yi breaking silent ɗin da cewa, "Yaya, wai me suka yi maka?" ya tambaye shi. Cikin tsananin son ya ji me ya faru. Murmushi Mudassir ya saki ya faɗa mishi da sauran da suka maido hankalin shi kansu don jin yadda aka yi tsira. Nan ya ba su labari cikin nutsuwa tsanake. Yadda suka zaro idanuwa suna kallon shi. It's wonderful. Yadda ya ringa faɗa musu yadda ya aiki a gidan gona, dariya suka fara yi sai ka rantse babu wani abu mummuna da ya faru a daren. Suna dariya sosai, sai da Mudassir ya ba su labari Alhaji ya ce, "Akwai wani abu da baka faɗa musu ba," Alhaji ya faɗa Mudassir. Kallon shi Mudassir yayi yana son ya tuna. Nan ya gano yana son ya faɗa musu cewa yayi aure da Hajju. "Please Daddy," Mudassir ya faɗa yana dariya. "What, Daddy?" Walida ya tambaya dad ɗinsu. Da ta lura Mudassir baya son ya maganar akai. "Bari in faɗa muku," Alhaji ya faɗa yana gyara zama. Duk yaran suka zuba mishi idanuwa suka yi, yayin da shi kuma Mudassir ya sadda kai ƙasa yana goge goshinsa da murmushi akan fuskarsa. "Ai yayanku yayi aure fa," ya faɗa musu yana dariya. Mudassir ya yi dariya kansa yana ƙasa. Idanuwan duk suka zaro suna kallonsa da mamaki. "Daddy, aure kuma? Kamar ya?" Wallahi ya tambaye shi. "Fatina, ka faɗa musu mana," Alhaji ya faɗa yana dariya akan Mudassir da ke ƙasa. "Ni dai Daddy zan koma gidana in kwanta," ya faɗa yana ƙoƙarin miƙewa da murmushi. "A'a, ka yi baccin ka ana," Alhaji ya amsa mishi. "A'a, ƙilan wajen akwai datti," Mudassir ya faɗa cikin jin daɗin yadda ɗin shi bai ƙara maganar auren ba. "Ai sai ka ɗan gyara inda za ka kwana, gobe sai ka koma gidanka," Alhaji ya amsa mishi. "Ya yanzu ba nan gidan za ka zauna ba?" in ji Auta. "Kada ka damu. Ai muna tare," Mudassir ya faɗa yana miƙewa. "Yaya, mu je mu taya ka gyara inda za ka kwanta," in ji Walida. Nan suka fita da ɓangaren Alhaji ya bi su da kallo cikin farin ciki. Ko ya mutu bai ƙara aure ba, bai da matsala muddin yaran shi sun zama ɗaya. Suna zuwa ɓangaren Mudassir suka fara sauya mishi zanin gado. Mudassir baya komai, kawai sai kallon su da yake yana kallon wurin riƙe da waist ɗin shi. Zuwa ya buɗe durowarsa ya duba inda agogunansa suke, ya je ya buɗe ya gansu da yawa. Nan da nan ya tuna abin da Salim ya masa na cewa ya sata agogo. Har yau bai daina jin zafin kalaman cikin ranshi ba. Gyara mashi gado suka yayin da shi kuma ya dinga bin kayan shi yana kallo. Sannan ya tuna halin da ya shiga a 'yan kwanakin baya da suka wuce. Komai in ya tuna da Hajjo sai ya ji sanyi, in ya tuna ya canza ta gabaki ɗaya sai ya ji sanyi. Yana tuna first time da ya ji tana waya da mum ɗinta tana faɗa irin wahalar ta sha. Yanzu ya haɗu da ita, amma yanzu zai bata rayuwa mai kyau da ta kamata. Gani yake ba zai iya samun wata mace yadda yake so kamar Hajjo ba. To amma yaya zai da ita? Ta yi mishi ƙanƙanta, gani yake ta yi mishi ƙaranta yanzu sosai, ya za a yi ya yi rayuwar aure da ita? Sai kawai ya dinga tunanin yanayin jikinta a matsayin shi wanda ya tashi a board, yana ganin 17 years bai kamata da shi ba da yake da shekara 28. Ya san yadda ɗinta da akwai tazara da yawa, sannan ta yaya shi kamar shi zai yadda ya kwanta da yarinya kamar Hajjo? Sai ya fara tunani kamar haka. Sai kuma ya tuna yaya take, yadda jikinta da kuma yanayin ƙirarta take. Wani irin miƙa ya saki yana tuna, yana ƙirga awanni kafin safiya. Yana matuƙar ƙaguwa ya ganta, yana addu'a Allah ya sa matan nan ta kula mishi da Hajjan shi da kyau. Yana addu'a sosai kuma yana tanadar kansu rayuwa mai kyau da kuma rayuwa mai ban dariya. Ya san yaran da suka yi wahala irin Hajjo ba su da yawa a duniya.
Shi yasa yake son ya ɗauke ta, ya cire mata duk wani ciwo da ta sha daga gidan mahaifinta. Ya san irin dukan da ya mata, ya bar mata tababbuka da yawa a jikinta. Bai fadda zai samu hanyar maganin wannan mutumin ba. Tunda yake bai taɓa ganin mugun mutum irin baban Hajjo ba, sai kuma tana da Hajiya Sahida yadda ta yi ƙoƙarin kashe shi. Nan dai ya yarda da cewa mutane da yawa masu munanan halaye kala-kala. Suka gyara mishi gadon shi, amma ba wani sosai ba. Duk sun gama gyara mishi gadon ba su tafi ba, hira suka dinga yi, inda daga ƙarshe Mudassir ya ba su labarin Hajjo. Nan da nan suka ji suna son su ganta. Ya musu alƙawarin gobe zai kawo musu ita, ko kuma in ya kai ta can gidan zai sa direba ya kawo su. Auta made it clear zai zauna da su can gidan, and Mudassir ya yarda cikin tsananin farin ciki. Ƙarshe Khalifa da Auta suka kwana a ɗakin su, kuma Walida suka koma ɓangaren mamansu. Wannan shine karon farko da Mudassir ya kwana da yara kan gado ɗaya. Bai minti 20 ba sai ya duba su. Shi mutum ne mai kulawa sosai kamar yadda mahaifinsa yake. Hajiya kam tana zuwa gidansu hankalin mom ɗinta ya mugun tashi. Ba abin da take sai Allah ya isa take wa mom ɗinta. Wai bata saka ta a hanyar daidai ba. Wai ita ce sanadiyar abin da ya same ta. Before morning Hajiya sai ta dinga fizge-fizge kamar za ta mutu. Daga baya kai ta asibiti cikin tashin hankali. Bayan sun yi sallar asuba, ɓangaren Alhaji Mudassir ya dawo, inda ya tambayi Alhaji Mudassir ya bashi waya zai kira Hajiya Fatima. Ɗaya daga cikin wayan shi ya miƙa mishi. Duk inda Mudassir zai bi, Auta na biye da shi. Ɓangaren shi ya koma tare da Auta, yana jiran gari ya yi da wayewa ya kira Hajiya ya faɗa mata ya dawo. Yana son ya faɗa mata zai taho da Hajjo. Daman tashin Turai, idan mutum ya yi tashin Turai bai da kunya. Bacci suka koma, bai tashi ba sai wajen ƙarfe 10. Da sauri Mudassir ya farka, ya shiga wanka ya fito wayar Auta yana bacci. Yana fitowa da wayar ya ɗauki wayar Alhaji ya bashi, ya dial number da Alhaji ya bashi as number Hajiya Fatima. Fita ya yi falo. Yana son ta ɗauki wayar. Kiran farko bata ɗaga ba, sai na biyu. Da salama ta ɗauka, inda ya amsa ya gira tare da yi mata bayanin kansa. "Ango, ya kake? Ya jikinka? Ina fatan kawo da ta faɗa mishi. "Alhamdulillah, mun dawo jiya, and please zan zo an jima in ɗauki Hajjo," ya faɗa mata. "Oh, what great news. Allah ya kawo ka lafiya," ta amsa mishi cikin matsananin farin ciki. Ba ƙaramin daɗi ya ji ba yadda ta amsa mishi, duk da bai santa ba, yana jin ta sosai a cikin zuciyarsa saboda yadda ta nuna mishi ƙauna da kuma girma. "Please kar ki faɗa mata," Mudassir ya faɗa. "Ina son in bata mamaki ne," ya sake adding. "Baka da matsala. Sai ka zo insha Allah," Hajiya ta amsa mishi. "Karfe nawa zan zo?" Mudassir ya tambaye ta cikin sanyi saboda tashin Turai ya riga ya san akwai abubuwa na lokaci. "Eh, anytime kake so, you are welcome. Zan sa haɗa maka wani abu da zaka ci," in ji Hajiya Fatima. "Mom, ya zama dole ne? Please kar ki wani wahalar da kanki," ya faɗa mata cikin respect. "Haba, ba komai son." "Okay ma'am, zan zo bayan sallar zahar, amma in na tafi da ita babu matsala?" "Son, me abin matsala kuma? Kar ka manta fa matarka ce. Kai ne kake da control a kanta. So what in dai har kana son ka ɗauke ta? Da matsala," ta amsa mishi. Dama can ya riga ya ji matar tana burge shi. Yadda take magana da girma da kyautatawa, hakan ya ta burge shi. "That is so good, ma'am. Sai na zo to, na gode," ya faɗa mata. "You are highly welcome, son. Sai ka zo," ta faɗa mishi before ta kashe wayar. Mudassir ajiye wayar yana shafa cream before going back to his wonderful hair cream. Daga sai yana kallon expiring date da ya ga ko kaɗan ba su kusa expire ba. Shafa sai ya riƙa jin daɗi a jikinsa. Kaya saka daga cikin kayan shi wanda ke gida. Da akwai sabar kaya cikin leda wayanda aka goge mishi. Bai samu damar sawa ba kafin accident ɗin. In ka ga yadda yake tafiya yayin da ya fito ya nufi ɓangaren dad ɗin shi. Banda ƙamshin designer turaruka masu kyau babu abin da yake tashi. Bakin gate ya nufa kamar yana son ya fita, ya miƙa masa hannu, duka suka gaisa kafin ya juya koma ɓangaren baban shi. Sanda ya shigo tare da Alhaji Ismail, hannu Alhaji Ismail ya miƙa masa suka gaisa yana cewa, "Son ya samu lafiya again. You look you now," ya faɗa mishi cikin tsananin farin ciki. Murmushi kan Mudassir yana zama bayan sun gaisa da Alhaji. Bayan kamar minti 30 Alhaji Ismail ya tafi ya bar baba da ɗansa. "Ina Amir?" Alhaji ya tambaye shi. "Bai tashi ba," in ji Mudassir. "Ai dama wannan sarkin baccin sai ya kai wajen 12 yana bacci," in ji Alhaji. "Ai hakan yana da kyau, balle kuma ya ce babu school, suna da holiday," Mudassir ya faɗa a hankali. "Na riga na yi order breakfast, na san sun za a kawo," in ji Alhaji. Shirin Mudassir na ɗan lokaci kafin ya ce, "Daddy, yanzu haka zan zauna babu mata? Daddy, yanzu haka zaka zauna babu mata? Ina tunanin ya kamata a ce A shekarunka bai kamata kana sayan abinci daga restaurants ba, in ji Mudassir. Dariya Alhaji Mudassir ya yi kafin ya ce, ai tunda ka ɓace, ko kuma in ce tunda aka ce ka mutu, ban taɓa cin abincinta ba. Kawai dai ina zargin ta akan abin da ya faru da kai. Saboda haka na saba siya, in ji Alhaji. Zan Daddy, ka daina, ka yi wani auren kawai. Yes, zan yi. Ko yanzu Alhaji Ismail ya ce zai bani wata 'yar shi, amma ban son. Saboda bana son aure yarinya da zan iya jika da ita. Ba lallai in yi mata yadda take so ba. Ya faɗa min yana da ƙanwa amma ba ta fita ta ba, ba ta taɓa aure ba. So ya ce zai yi mata magana. Ni na riga na faɗa mishi in dai har za ta kula da yara na kan amana, ina matuƙar maraba da ita. Ko da ko bata da wani kyakkyawan kallo, Alhaji ya faɗa mishi. Yauwa, ina addu'a ta kasance mai gaskiya kuma mai kirki. Ba na son wani wanda ya zo kuma ya tarwatsa mana rayuwa. Anyway Daddy, Amir ya ce zai zauna tare da ni, so please Daddy, in tafi da shi, in ji Mudassir. Dariya Alhaji ya kafin ya ce, a'a, baka ɗauke min auta ba. Sun dinga missing ɗinka kawai. Amma ban san yarana ba su kusa da ni. Shiru Mudassir yana kallon mahaifin shi out of so much love. Kallon fa Alhaji ya faɗa mishi yana dariya. Dariya Mudassir ya ce, nothing Dad. Kawai I love you ne. Naji, amma ban baka Amir, in ji Alhaji cikin yanayin dariyarsa. Ok, na ji. Yau yari, yau zan je in ɗauko Hajju, ya faɗa mishi. Ɗaukowa kuma? Reman ba ka riga ka min alƙawari cewa za a yi biki? Na san suna can suna jira. Ka san irin wannan mutanen. Mudassir ƙura mishi ido yayi, yana son ya ji me zai ci ga mutanen ƙauyen. Alhaji ya san bai san hakan, sai ya ci gaba da cewa suna da riƙe magana. Suna jira ka maida musu da ita a yi biki, kuma za ta kasance tare da su kafin a yi biki a maido maka da ita, in ji Alhaji. Ok Daddy, yanzu zuwa yaushe kake ganin za a yi? Kawai yadda za ka yi, ka maida ta zuwa next week. Ka sayi duk abin da za a buƙata ka kai musu. Zan wani satin a yi bikin kawai a can. In kana so a yi organizing reception tsakanin kuku biyu nan wurin. Alhaji bai ƙara samun darasi. No Dad, ban son reception. Ni kawai ina son time ne. Shine wannan, ba na son komai ni a biki. Shi ma wannan bikin saboda kai ne za su dinga jira da san ba za a yi ba. Mudassir ya amsa mishi. Shikenan, kawai ka riƙa ka shirya komai ku je kasuwa. Ka ba Hajiya Fatima kuɗi ta sa a siya maka dukkanin abin da za a kai musu can a yi bikin. Yawwa. Mu yi magana akan Hajiya Fatima. Tana da aure? Mudassir ya tambaye shi. A'a, mijinta ya riga ya mutu. Alhaji ya amsa mishi. I like that, ban ganta ba, amma yadda take magana kan waya ya nuna min cewa matar akwai class. Yes, haka ne, sai ma ka ganta. Tana da matuƙar yarinta a fuskarta akan shekarunta, kuma she is very nice. Daddy, wai ba za ka sa ta cikin list ɗin wanda za ka iya zaman aure da ita ba? Ban taɓa tunanin haka ba, but ka je gidan tukunna. Ibu ta yi maka sai mai magana, Alhaji ya amsa mishi. But Daddy, ka manta ka yi wa your friend maganar sister ɗin shi? Ban manta ba, ai yanzu saboda yara zan yi haɗa mata biyu. Dama mistake ɗin da na yi baya shine na aure ta ita kaɗai. Inda su biyu ne da za su dinga competition ne na kula da ni, amma da yake ita kaɗai ce sai ta dinga misbehaving. So now saboda yaran nan su samu kulawa ta musamman zan auri mata biyu. Duk da ba wani cikakkiyar lafiya gare ni ba, ya faɗa mishi. Mudassir zai yi magana aka buɗe ƙofar, Amir ne ya shigo, sai murza face ɗinsa kawai yake. Hannu Mudassir ya miƙa mishi, sai yanzu ya zauna kan ƙafar shi. Yana kan ƙafar shi ya ga yadda ɗinsu. Magana Mudassir ya yi mishi cikin kunne sai ya miƙe ya fita. Me ka faɗa mishi? Alhaji ya tambaye shi. Na faɗa masa ya je ya wanka, ya brush, ya shirya ya dawo. Dariya Alhaji ya ce, kai ma fa kana kula da yara sosai. Ni ma gado ne daga wani mahaifi da yake kula da ni har zuwa shekara 28, ya faɗa yana kallon mahaifinsa. A ɓangaren Hajiya Fatima, tana gama waya da Mudassir ta miƙe daga kan gado ta saka dogon hijabi kan kayan baccin da ke jikin da ta fita. Da sauri zuwa ɗakin da Hajjo ke baje tana bacci. Tana buɗe ƙofar Hajjo ta buɗe idanuwa da suka yi mata nauyi. Ina kwana Mommy, Hajjo ta faɗa tana murza idanuwan. Lafiya lau mama na, kina nan kina bacci, da fatan kin yi sallah asuba, Hajiya ta faɗa mata. Murmushi Hajjo ta yi, eh na yi, yawa mama na, ki je ki brush ki fito, ta faɗa mata. Unlike before, Hajjo ta bata ji kunya ba ta sauka daga kan gadon, daga ita sai rigar bacci wanda bai wuce gwiwanta ba. In ka kura mata ido za ka ga pant ɗinta a bayyane saboda kayan bai da kauri sosai. Ƙafafuwanta gaba ɗaya masu kyau da take takawa. Banɗaki ta shiga ta wanke bakin ta fito tana addu'ar Allah ya sa ba magani za a ƙara mata ba. Saboda gaba ɗaya ta gaji da shan irin waɗannan abubuwan kuma ta gaji da complain. Tana shiga banɗakin Hajiya ta buɗe fridge ɗinta, kusan duk kayan da ke cikin fridge ɗin sun ƙare. Sauran kaɗan. Cup ta ɗauko ta buɗe.
Galan da ke ɗauke da madarar shanu ta tsiya mata sauran wanda ko rabin kwaf ɗin bai kai ba ta ajiye. Ta buɗe gwangwanin da ke ɗauke da magani ta buɗe shi ne ba da yawa. Ta riga ta yi odar set wanda ta riƙa sha bayan ta koma gidanta. Hajiya Fatima irin mata ne da suka yarda da maganin mata kamar hauka. Actually kayan mata is good in ka haɗu da na original, ba wa'inda zaka siya 200 500 ba. Irin wa'inda bazawara take saidawa. In yana aiki wai take bazawara, ai duk mai kayan mata na gaske za ki ganta da miji tunda sirri ne a wajenta. Ko ku duba inda matan da aka san su da ainihin kayan mata suke suna saidawa na 5K. Za ka ga ƙananan bottle amma sai ka ji 50K, 100K. Wanda suka san darajar abin su ne suke saye. Karuwa tana iya ɗaukan ko nawa ta saya kayan mata saboda kasuwancinta. Shi yasa ake ga Alhaji ya ɗauki miliyan ya saya wa karuwa mota wadda matar gida ba ta da shi. See, no matter what, ko yaya kike, in har miji bai sami yadda yake so a tare da ke ba, ba zai miki komai ba. Amma duk miskilanci namiji ya haɗu da mace mai kula. Hajjo na ganin Hajiya tana haɗa mata magani sai ta haɗe rai naskan guda zuwa biyu, wanda Hajiya ta ganta dariya ta yi tana cewa, "Yaro man kaza, wato kina fushi. Na kin turo baki." Da sauri Hajjo ta girgiza mata kai kafin ta ce, "A'a Momi," ta faɗa kanta ƙasa tana dawowa kusa da Hajiya. "Kada ki damu, wata rana ki gode min, zaki ce Momi ki bani aron wannan kayan kuma in ce a'a," ta faɗa tana dama mata maganin da madara. Shiru Hajjo ta yi tana sauraron ta, tana jin wani iri me yasa ake ɗirka mata wannan maganin nuwa. Miƙa mata Hajiya ta yi kafin ta ce, "Shanye maza," ta faɗa mata. Babu musu Hajjo ta kafa kai ta shanye, face ɗinta kamar wata ta sha maɗaci. Dama ba ta ƙwarin magani don sai da take gida zai wahala kaga ta sha magani in ba ta da lafiya saboda tsoron magani. Ta tsani ta ce kaina yana ciwo, and ina ta ɗauko kuɗi like ₦10 ta ba ta siyo magani. Tana ajiye cup ta yi sauran saka bayan hannu tana goge bakinta. "Na hana ki fa," Hajiya ta faɗa mata. Da sai ta ɗauki tissue ball da ke kan dining ta goge bakinta. "Yawa mamana, yanzu ki shiga banɗaki ki yi scrubbing jikinki da kyau, banda wasa, zan zauna in jira ki," Hajiya ta faɗa mata. A hankali Hajjo da ke miƙa ta shiga banɗakin. Abin da ta fi so about scrubbing shine in ta gama ta ji jikinta na wani irin sulɓi. Tana jin gaba ɗaya fata ta kamar wani sabuwar haihuwa, amma kuma yayin take scrubbing ɗin tana jin zafi ba laifi. Bayan ta shiga banɗakin Hajiya ta zauna ta kira Husna kan magana ta saka mata yadda ta yi amfani da kayan duka a jiki. Nan Husna ta faɗa mata yadda ta yi amfani da wannan faucet ɗin da kayan dilka. Before ta fito Hajiya ta yi mixing da pure ruwan turare, ta kunna mata garwashi, ta yi setting komai. Hajjo ta yi wajen minti 30 a banɗaki kafin ta fito da tawul biyu, ɗaya ta ɗaura, ɗayan kuma ta rufe shoulder ɗinta da shi. Ta daina amfani da hijab. Tana fitowa Hajiya da ke jiran ta ce, "Yau amana, maza zo mana, zo nan. Yau ai ranar ki," ta faɗa tana gyara mata kujera. Da ruwan jikinta Hajjo ta zauna, dilka Hajiya ta fara shafa mata kamar yadda aka saba yi. Tana gama shafa mata ta fita. Da akwai yarinyar da ke musu casual makeup dan ba su son heavy makeup. Ta ce ta zo kamar irin 12:30 sai wa ‘yarta kwalliya, hakan kam aka yi don before ƙarfe 1:40 Hajjo ta fita daban. Ta kasa tambayar me yasa aka yi mata wannan gayan don tana sallar zahar aka fara mata kwalliyar har da wani ɗaurin ɗan kwali mai kyau da ta yi matching lace ɗin da ta saka. Ta kasa tsayar da kanta daga kallon kanta, skirt ɗin da kayan suna da tsayi daga baya, kawai ɗan kayan Elon shi ma na daban ne. Tana tsaye a gaban mirror tana kallon yadda aka soya mata face, duk da ba wani heavy makeup aka yi mata ba. Amma ba taɓa kallon ta ta yi kyau irin haka ba. Hotuna ta dinga ɗaukar da kanta kamar hauka, dan ba zan ce ta yi hotuna wanda ba su fi 100 ba. Jummai ta shigo da gizodo ta ajiye mata, ta kalli ta ce, "Amarya, kin sha haɗuwa da kyau. In angon ke ganki sai ya zauce," ta faɗa mata with so much ƙauna. Babu wanda zai ga Hajjo ya ce bata haɗu ba. Murmushi kawai Hajjo ta saki ba tare da ta mai da hankalinta ga abin da ta faɗa ba. A tunanin ta kila Mudassir yana zuwa ne yau. Hajiya ta ce, "Ki tabbatar kin cinye duka," ta faɗa mata bayan ta jere mata kan dining. A hankali Hajjo da skirt ɗin yana tafiya sosai ta zauna. Mudassir kan bayan sun gama breakfast ya koma ɓangaren shi ya kwanta yana jira ɗaya ta yi. Before fita sallah zahar ya yi wanka ya sauya kaya zuwa English wear wanda ya amshe shi sosai. Ya yi kyau sosai tun daga sama har ƙasa. Ya yi shirin mai kyau ba don kuma ba sai don Hajjo ta ga yadda yake. Ta riga ta haɗu da shi a mummunan yanayi. A yanzu kuma ta gan shi a yadda yake, yana son ta san shi ɗin.
Miji ne mijin kirki kuma kyakkyawa kuma haɗaɗɗe. Yana son ta mishi kallo guda ta ce alhamdulillahi, wannan mutumin shine zai kula da ni. Ba ƙaramin wanka yi wa kansa ba da turaruka masu kyau. Za ka iya jin ƙamshin turaren shi tunda za su sallah zahar ya dinga magana irin haɗuwar da ya yi. Dariya kawai ba tare da ya ce komai ba. Suna gama zahar aka kawo musu lunch, duka suka hallara. Daddy, na maka alƙawari zan ci abinci a gidan Hajiya Fatima. Kar ta sa a dafa min abinci kuma in zo abin ban ci ba. Ba za ta ji daɗi ba. Ya fara daɗin shi yayin da duk sauran yaran suka zuba mishi idanuwa. Wace ce Hajiya Fatima? Auta ɗaya auta da ya mai da Mudassir abokin maganarsa. Dan duk yau bai bari sun rabu ba. Sai ka rantse sun shekara 100 tare. Wata ce baka santa ba, Alhaji ya amsa mishi. Daddy, zan je in dawo, Mudassir ya faɗa yana miƙewa. Bai ƙarasa ba auta ya dire yana cewa ni ma ina zuwa. Da sauri Mudassir ya riƙe shoulder ɗinsa kafin ya ce ba daɗewa zan yi ba, kafin ka gama lunch na dawo sai mu tafi yawo ko? Mudassir ya faɗa cikin tsananin so da kuma kulawa. A hankali auta ya ɗaga mishi kai, sallama ya musu kan zai dawo yanzu. Amma Alhaji ya san cewa ba zai dawo yau ba. Gaba ɗaya yana fita ya ɗauki bag ɗin shi ɗaya dan haɗa wasu daga cikin abubuwan da ya san zai buƙata ya fito. Bayan mota ya saka, bayan direba ya zo ya buɗe mishi. Shi ma shi ne san direban da ya kai Hajjo gidansu. Ya san gidan Hajiya Fatima. Ba sai sa gidan ba sai wajen ƙarfe 2 saura. Ana buɗe gate ɗin gidan ya saki ajiyar zuciya. Yana jin daɗi a cikin ransa Hajjo na rayuwa a irin wannan gida. Ya riga ya tuna yadda ta dinga pronouncing ɗin Hollandia. Yana fatan ba a yi mocking Hajjun shi ba, kar ta ji wani ciwo. Yana matuƙar ƙaguwa ya ganta. Yana addu'a ta kula da ita sosai. Daga jin voice ɗinta ma kaɗai ya sa ya ji daɗi. Parking direba ya a wurin inda ake fakin motoci suka fito. Hanyar main part direba ya nufa, shi kuma Mudassir ya bi bayansa yana tafiya da sauri kuma normal. Ƙofar falon direba ya buɗe mishi. Maimakon ya shiga sai ya ce after you, Mudassir ya faɗa mishi. Shiga ya Mudassir ya bi bayansa. Lokacin falon kam masu aiki ne, suna ganin shi suka miƙe suna gaida shi don Hajiya ta faɗa musu akwai wani special da yake zuwa. Da sauri ɗaya daga cikinsu ta hau sama don kiran Hajiya. Zama Mudassir yana kallon environment ɗin yana tunanin yadda Hajjo take rayuwa a irin wannan wurin. Ko minti 2 bata yi ba, ta ɗauko sanye da lace wanda ya sha doguwar riga da Mudassir na ganin ta ya miƙe da sauri yana tunanin yadda take da yaranta da kuma kyawu. Da kyakkyawar murmushi ta sako, da sauri ya gaira ta ya ce, "You are highly welcome," ta ce masa, "son. Na yi farin cikin ganin ka, congratulations dear." Ba kowane mutane ne suke da wannan sa'a ba, ta faɗa cikin farin ciki sosai yana sauka. "Thank you ma," Mudassir ya faɗa. Yana tunanin irin wannan matar gaskiya ta dace da mahaifinsa sosai. Dama aka ce mace mai kuɗi da kuma mace da mijinta ke da kuɗi ba ɗaya ba ne. "Please ka zauna," ta faɗa mishi tana ƙarasuwa kusa da shi. Ko ya zauna da murmushi a fuskarsa. "Jummai, kira mun mamana. Amma please kar ki faɗa mata komai," ta faɗa wa Jummai. Da sauri Jummai ta miƙe ta hau sama. Lokacin Hajjo ta gama cin abinci ta koma bakin gado ta zauna tana latsa waya. Kawai tana tunanin za su fita unguwa ne. Haka nan ba za a yi mata kwalliya ba. Jummai na shigowa ta kira ta saki murmushi game da saurin miƙewa. Wani takalmi da ke gaban gadon ta saka ba shi da tudu sosai, amma tana jin daɗin saka shi sosai. Ko kaɗan bata ɓata lokaci ba ta biyo bayan Jummai. "Ya jikinka? Ina fatan ka ji sauƙi sosai," Hajiya ta faɗa tana kallon kyakkyawan saurayi kamar Mudassir. "Eh, I'm okay now," Mudassir ya faɗa yana sata kallon sama. "I'm so happy for you. Allah ƙara tsarewa. Please mu je kan dining," Hajiya ta faɗa mishi. Ba musu ya miƙe amma ya ɗaga kai yana hango wata young lady. Dan za a saka mishi wuƙa bai san wace ce ba. Ita ma Hajjo tana dab da sauka ƙasa kamar an ci ta ɗaga kai. Dan tunda ta taho take kallon ƙasan don kar ta faɗi. Idanuwa ta zaro tana kallon mutum yana kallon ta, bata san lokacin da ta saki wayar ta tarfa bakinta ba. Saboda mamaki da kuma yadda ta zuciyarta na yi mugun gudu.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.